أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja waɗanda suke kasancewa a kullum da wannan channel ta Markazin Tarbawi, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, amin. Sannan ina yi mana sallama a kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, godiya ta ƙara tabbata ga mahaliccinmu wanda yake nufar bayinsa da alkhairai, kamar yadda ya kuma nufanmu da wani alkhairan, ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato Mafitarmu. Wannan shiri yana bayani ne akan wato shari'ar Musulunci, saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabinmu Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wato ita ce mafita ga duk wanda ya karɓa, mafita ce ga duk wanda yake musulmi ne kuma ya karɓe ta. Duk lokacin da aka samu mutum yana ya zai yi, yana fama, yana jan ido, yana tunane-tunane, ya rasa yadda zai saka rayuwar shi. An nemi kuɗin ba a huta ba, ana kan neman su ba a huta ba, an same su ba a huta ba, ba a same su ba ba a huta ba. Kullum tunani babu daɗi, mutum yana ta neman yaya zai yi zuciyarsa ta fari, yaya zai yi farin ciki, yaya zai yi rayuwa ta sa'ada, happy life, yaya zai yi ya sami peace of mind, shine sa'ada, mutum ya zama sa'id. Subhanallah. To, duk wanda yake neman wannan, Allah sarki, Hausa suke cewa ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ya gani. To, duk wanda yake neman wannan, ga mafita a kusa da shi, ga mafita a kansa, da yana da ido da ya ganta. Allah Ubangiji ka sa mu ganta kuma ya Rab, Allah ka ba mu ikon mu rungume ta ta zame mana mafita, amin. To, duk abin da ya wannan ya ƙunshi yake cikin shari'ar mu ta Musulunci, babu shakka, haƙƙan, babu tantama, mafita ne gare mu. A cikin bayanin da ya gabata na yi ɗan bayani kaɗan akan sallah, saboda tarin fadalar da sallah ta ƙunsa da alkhairai da hutu da farin ciki wanda sallah ta ƙunsa baya iya ƙirguwa. Don haka duk wanda yake yin sallah baya jin wannan farin cikin, ya binciki kansa. Duk wanda yake yin sallah baya jin wannan hutun, ya binciki kansa. Duk wanda yake yin sallah baya jin wannan karsashi na sallah, to ya binciki kansa, magana ta gaskiya. Saboda ita sallah abin da take yi, ayyukan da take ba ƙarami ba ne. Sannan kuma duk wanda yake yin sallah, ayyukansa munana ba sa canjawa su koma kyawawa.
Ma'ana wasu abubuwa da yake yi na saɓo baya denawa ya koma yin ayyuka na ƙwarai, to ya binciki kansa. Saboda sallah Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gata da ita saboda ta mana alkhairai mai yawa, ta mana gata mai yawa, mu samu hutu da ita mai yawa. Idan muka duba bayanin da ya gabata wancan sati game da cewar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana karanta Fatiha a shari'ar mu, domin Annabi mu alaihi salatu wasalam yake cewa la salata liman la yaqra'a ummal kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To subhanallahi, idan muka duba muka gani girman Fatiha a sallah, wato matsayinta, har sallah ma ba za ta ingantu ba, ba za ta karɓu ba idan babu Fatiha. Idan muka yi aiki da hankali, me za mu tuna, me za mu gano, me za mu hango, me za mu fassara, me za mu fahimta? Za mu fahimci cewar tarin rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, girman rahamarsa gare mu, ya wajabta mana abin da duk lokacin da muka yi shi muna da alkhairai marasa adadi. Saboda lokacin da bawa yake karanta Fatiha a cikin sallah, yana munajati da mahalicci. Kamar yadda muka ji wancan sati, ya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ga kuma alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah baya saɓa alƙawari akan cewar abin da ya roƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. To ba ma wai addu'ar da take cikin Fatiha ba a nan aka tsaya akan cewar mai sallah ita zai roƙa Allah ya bashi, a'a, ita sallah wato wani bigire ne kawai na mutum ya baje buƙatun shi ga mahaliccin shi. Bigire ne na mutum ya baje buƙatun shi kuma zai Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa. Yana daga cikin hanyar amsa addu'a, ma'ana idan mutum yana so ya ga amsa addu'a, ya ta maimaita, ya dawwama yana yin sallah a cikin sallolin shi na farilla. A cikin sallah akwai wurin da mutum duk a cikin sallah wurin wani amsa addu'a ne, amma kuma akwai abin da shari'a mata tsara. Lokacin sujjada lokacin addu'a ne. Annabi mu alaihi salatu wasalam yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, wato mafi kusancin da bawa yake da wannan da mahaliccin shi, mafi kusancin lokacin da bawa yake da mahaliccin shi, wa huwa sajid, lokacin da yake sujjada ne. Alhalin bawa yana sujjada a wannan lokaci, to yana kusanci da mahaliccin shi. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam sai umarce mu da mu yawaita yin addu'a. To wannan garaɓasa kenan. Bayan mutum ya gama tahiya, ya yi salati ga Annabi alaihi salatu wasalam, ya yi addu'o'in da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi da neman tsari da wuta, neman tsari da azabar kabari, neman tsari da fitinar rayuwar duniya da ta lahira. Bayan mutum ya yi, to kuma lokaci ne shi ma da zai baje kolin addu'a shi, lokaci ne na amsa addu'a. Sai dai kawai abin da 'yan uwa za mu fahimta shine malamai da suka fi ƙarfin hujja, malamai sun yi bayanai. Wasu malaman suka ce mutum zai iya yin wani yare daban a cikin sallah ba Larabci ba, tunda shi ya iya, kamar ma'ana yi addu'a, abin da nake nufi kenan, afwan, ma'ana mutum zai iya addu'a da yaren da ba Larabci ba a cikin sallah. Wasu malaman suka faɗi wannan. Malaman kuma da suka fi ƙarfin hujja suka ce mutum ba zai yiwu ma'ana a cikin sallah kai wani yare ba. Kenan idan Hausa kake ji, ba zai wa a cikin sallah ka yi addu'a da Hausa ba. Idan Turanci kake, ba zai yi ka iya, ba zai yiwu ka yi Turanci, ma'ana ka yi addu'a da Turanci a cikin sallah ba. Saboda haka wannan abin da fadala garaɓasa da take cikin ma'ana roƙon Allah lokacin da mutum yake sujjada, dole sai da Larabci. Bayan tahiya, kafin mutum ya sallama, dole sai da Larabci. Wannan shine abin da ya fi inganta. Ni kuma Allah ya sani Wannan abin shine abin da nake a kansa, kuma shawarar da nake ba wa dukkanin musulmai shine mutum kada ya kuskura ya je ya samar wa sallar shi wata mushkila, ya yi kaffa kaffa duk yanda zai yi ya tabbatar da cewar sallarsa da izinin Allah iyakar bakin ƙoƙarin shi sallarsa is okay, kuma yana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, amma kada ya shigo mata da abin da za ta naƙasa. Don haka idan mutum ya yi sallah lokacin sujjada, idan yana da wasu buƙatun da ba zai iya faɗa su da Larabci ba, to ya koma ga addu'o'i na Annabi alaihi salatu wasalam. Inda muna da ma'ana ilimi akan addu'o'in Annabi alaihi salatu wasalam, wallahi addu'a guda ɗaya ta Annabi alaihi salatu wasalam in ka ɗauke ta, ta girmama buƙatun da kake da su. Ala ayyi halin idan mutum yana so ya dalla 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 dalla, to ya je ya koyi Larabci. In kuma ma'ana yana ganin cewar to kafin ya je ya koyi Larabci fa yana cikin buƙatuwa, to yana da wata damar. Bayan mutum ya idar da sallah, shi ma lokacin amsa addu'a ne. Fa idza faragta fansab. Duk lokacin da mutum ya yi wani ayyukan ibada, lokaci ne na amsa addu'a. Da haka idan mutum ya yi sallama ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah da dukkanin Hausa yaren da yake so ya roƙe shi da shi, wannan daidai ne. Amma kada mutum ya je ya dinga yin wani yare a cikin sallah, ma'ana yana addu'a da wani yare a cikin sallah. Ya yi wa kansa gata, ya yi fatan sallarsa ta karɓu. Kun ga nan kenan ‘yan uwa, ashe wajibi ne mu koma mu koyi yaren addininmu. Muka yi haƙilo ma muka je muka koyi wani yare na daban saboda sana'a, balantana yaren addininmu, yaren da za ka yi farin ciki da shi, yaren da kana karanta saƙon da aka aiko maka kana fahimta idan ka iya, kana jin shi kawai, saboda babu wani yare da zai iya fassara maka Larabci ka fahimce shi yanda ya kamata ka fahimce shi, sai da karan kan Larabcin ko kuma Allah ko kuma harshen Hausa. Allah ya sa wa harshen Hausa albarka. A cikin yaruka shi kaɗai zai iya fassara Larabci kuma mutum ya iya fahimta. Amma duka sauran yaruka sai dai a yi ta kame kame kame, saboda ba su da rich words wanda irin zai iya fassara Larabci. Amma idan mutum ya fahimci Larabci, zai ji cewar kalma ɗaya ta Alƙur'ani ya yi mata wata irin doguwar fahimta sama da a fassara masa da kalma 100, saboda albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa Larabci. To wannan yana nuna mana wajibi ne mu bazama mu koyi yaren addininmu, yaren da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gata da shi. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, Alƙur'ani Larabci ne. Saboda haka kuma magana da za mu yi a aljanna insha Allahu da Larabci ne. To ya zama wajibi a kanmu da haka wajabcin koyon Larabci ga musulmi. To bayan wannan kuma, kafin na ci gaba, akwai wata 'yar uwa ta yi tambaya akan cewar na yi magana akan suratul Fatiha satin da ya wuce. Ta ce to yanzu sun san fassarar suratul Fatiha, sun san me suke faɗa, kuma sun san me Allah subhanahu wa ta'ala ke amsa mana da shi. Saboda haka sai ta ce to yaya kuma sauran surorin Alƙur'anin da bayan Fatiha mutum yake karantawa? Idan mutum bai san su ba, menene matsayin sallar shi? To wannan tambaya an tambayi Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama ya karɓa ayyukansa tare da dukkanin bayan Allah salihai, akan mutumin da yake yin sallah, mutum idan yana sallah yana karanta suratul Fatiha amma bai san ma'anarta ba, ma'ana yana karanta ta ba tare da sanin abin da take nufi ba. To a taƙaice dai abin da ya ce, sallarsa ta yi. Duk mutumin da yake karanta Fatiha bai san ma'anar shi ba, sallarsa ta yi. Saboda haka haka ma surori, idan mutum yana karanta su bai san ma'anarsu ba, sallarsa ta yi. Amma almuhim, ma'ana sharaɗi ne wajibi ya karanta Fatiha daidai, ya karanta surorin daidai.
To amma ala a magana a nan kuma wanda za mu yi, subhanallahi, za mu yi wa kanmu faɗa shi ne, ta yaya mutum zai yadda yi wa kansa hasarar wannan alkhairin? Yanzu mutumin da ya san, mutumin da bai san ma'anar Fatiha ba, kun ga ba shi da ma wani tunanin cewar ga abin da zai faɗa, ga abin da Allah zai faɗa mishi. Ya yi wa kansa hasara alkhairai marasa adadi. Da haka abin da na faɗa yanzu ne, wajibi mutum ya je ya koyi Larabci, wajibi mutum ya san fassara Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani tamkar wasiƙa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da ita. Ta yaya za a ce a aiko maka da saƙo amma kuma ka kasa sani me aka aiko, ma'anar me aka aiko maka da shi? Da haka duk da cewar idan mutum ya yi sallah bai san ma'anar suratul Fatiha ba, bai san ma'anar surun da ya waje, yana da kyau ma'ana shi karan kansa ya yi wa kanshi faɗa, kada ya rasa waɗannan alkhairan. Da haka wanda bai san ma'anar Fatiha ba, za ka ga cewar a cikin sakunkuna kawai ya buɗe sallar shi ya gama, bai san ganawa yake da mahaliccin shi ba. Kaga Fatihar ma kamar an karanta ta kamar ba a karanta ta ba, an jawo sura kamar an karanta ta kamar ba a karanta ta ba, an yi wuf an faɗa ruku'u. Ba abin da ya amfana wa mutum, mutum bai samu nutsuwa tsakanin shi da mahaliccin shi ba, bai samu wannan irin nau'o'i na sinadarin lafiya da ake samu ba idan aka yi wannan ruku'i. Saboda ba ƙaramin alkhairi ba ne ga gaɓoɓi, ga ƙashin jiki. Annabi alaihi salatu wasalam idan ya ruku'i, yanda irin kamar misali bayansa yake zama flat, aka ce hatta law subba alaihi lma lastaqarra, har sai ya kasance in ma da za a zuba ruwa a bayan nasa da ya tsaya saboda daidaituwar da yake yi. To idan ya wannan ruku'in, idan ya ɗago daga ruku'i, aka ce zai tsaya har sai duka ƙasusuwansa sun koma inda suke, kenan ƙashi motsawa yake yi. To wannan ba ƙaramin fa'ida ba ne ga lafiya. Gashi ibada, gashi lafiya, gashi kiwo ne na lafiya. Da haka tambayar ta kuma ta biyu sai take tambaya akan cewar na yi magana akan cewar bawa a cikin suratul Fatiha yana roƙon mahaliccinsa akan cewar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Sai kuma bawa da kansa ya tantance hanyar da yake so a shiryar da shi, sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdub, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dallin, kuma ba batattu ba. Da kansa ya faɗi irin hanyar da yake so a saka shi. To hanyar waɗanda yake so a saka, ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, su ne fa annabawa ne da shahidai da salihai da siddiƙai, su ne waɗanda kullum muke addu'a a cikin, kullum a suratul Fatiha muke addu'a a samu a cikinsu. Sai kuma mutum ya differentiate da kanshi, ya specifying, sai ce ghairil maghdub, ba hanyar waɗanda aka yi fushi da su ba. Su waye su? Yahudawa. Sun san Allah, ma'ana suna da ilimi, sun san gaskiya, amma ba za su bi ta ba. Da haka Allah ya fushi da su. Duk wanda yake da wannan halin, Allah ya fushi da shi, baya mu'amala da shi. Wala dhalin, da kuma batattu, su ne nasara. Su ba ilimin ba kuma bin Allah, a ɓace suke addininsu, yanda suka ga dama, yau su sako wancan, gobe su cire wancan, duk abin da suka ga dama, gobe su canja waccan magana, jibi su sako wannan. Da haka suka lalata littafinsu, ya zama cewar kusan duka maganganunsu ne, abin da suke san ransu ne. To su ne addallin. Mutum ya yi wannan addu'ar kuma Allah ya alkawarin zai amsa. To kai kuma ba za ka amsa wa mahaliccinka ba? Allah baya wasa, kuma baya amsa addu'a a zuciyar daga zuciyar mai wasa.
Sai ta ce to bata gane ba kuma bayan mutum ya gama wannan addu'ar da yanda ne magana na ce, sai kuma ya koma yana neman ɓata da kansa. Ya nemi shirya a cikin sallah, yana sallamewa kuma sai ya koma yana neman ɓata da kanshi. Sai ce bata gane ba. To abin da nake nufi shine mutum ya yi sallah ya gana da mahaliccin shi, bayan ya yi sallama kuma sai ya shiga hanyar ɓata lokacin shi, shine jin kiɗa. Duk lokacin da mutum ya kasance mai jin kiɗa, to zai zama ya yi bai-bai da Alƙur'ani, ba sa haɗuwa. Ko ka zaɓi kiɗa ko ka zaɓi Alƙur'ani. Dukkan mutumin da ya nesa ya rabu da Alƙur'ani ya kama kiɗa, mizmaru shaitan ne, gogen shaitan ne. Duk lokacin da ka ji kiɗa akwai shaitan. Don haka musulunci ya haramta mana shi. Kiɗa yana da problems mai yawa, insha Allah wani lokacin zan yi bayani akan shi. In dai akwai kiɗa, babu tsarkin ba kwanciyar hankali, ba nutsuwar zuciya. Shi ko Alkur'ani idan akwai shi akwai nutsuwar zuciya, akwai nutsuwar imani. To saboda haka mutum sai kama hanyar jin kiɗa, sai kenan ya yi baran-baran da Alkur'ani. To ina shirya ga wanda ya baran-baran da Alkur'ani? Ko kuma hanyar kalle-kallen haramun, musamman wannan lokaci na ibtila. Wallahi sai mun lura. Kun ga wannan social media, wannan wayar da take hannunmu, sai mun hankali da ita. Akwai wani conference da aka taɓa yi, wasu malamai suka gabatar da takardu daban-daban. Na yi attending wannan conference ɗin. Daga cikin takardar da aka gabatar, akwai takardar da aka gabatar akan me yanda waya take. Yanda malamin yake bayani cewa kusan idan ya zamana cewar kamar 90% na waya alkhairi ne ga musulmi, 10% ɗinta shine sharri, amma kuma yawancin musulmai 10% ɗin suka tattaru a kai na sharrin. Akwai fa'ida da yawa. Yanzu ta hanyar waya nake yanzu za ku iya sauraron wannan abu, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ta hanyar waya mutum zai yi ilimi, zai haɗu da mutanen kirki, zai sada zumunci, zai nemi lada, abubuwa differently mutum zai yi shi. Amma idan ya ce ba zai amfani da ita ta wannan hanya alkhairin ba, wancan kuma hanyar ƴar ƙanƙanuwa ce, to subhanallahi, a nan halakar kuma take. Da haka wannan wayar da take hannunmu, wallahi al'azim, wata jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala don ya gwada cewar yaya mutum zai kasance. Saboda duniya ta Allah ce. Allah subhanahu wata'ala shi ne mai zamani, shi yake kawo zamani, shi ne mai zamani, shi yake kawo shi. Da haka a ko da yaushe, duk lokacin da zamani ya zo, sai mutum ya yi kaffa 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 kaffa. A kowane lokaci akwai gwaji. Wannan wayar ta isa jarrabawa, saboda mutum zai iya ɗaukanta yana ganin ba wanda yake ganin shi. Idan bai tuna na mahaliccin shi ba, a lokacin da ya zo kwanciya ba shaɗanar da ba zai iya yi da zai iya kalla ta hanyar waya ba. Ya manta khaliqus samawati wal ard yana kallon sa, al-alim al-basir yana sane da shi, yana kallon shi. To don haka kalle-kalle, kalle-kalle, kalle-kallen batsa cikin waya, ba wai sai mutum wai ya ce wai ya kalli wai yanda ake fasikanci ba. Lala lala, ba haka ba. Hatta irin subhanallah, mutum ya buɗe waya ya ga hotunan mata, ya ga hotunan mata, ko a jefo wani hotuna da bai, maza maza ya skipping, in maza maza ya kau da kanshi, har Allah ya taimake shi ya iya wannan, ya iya kaucewa. Waɗannan kalle-kalle, wasu fa deliberately suke yin kalle-kallen su, wasu su saka kuɗin su saka data deliberately kawai su kalli abin da suke so, suna tunanin cewa su 'yan kansu ne, su suke iko da kansu, su suka yi wa kansu ido, su suka yi wa kansu jiki, su suka yi wa kansu zuciya. Ba sa tunanin akwai mahaliccinsu. To saboda haka mutum ya yi sallama kuma shi kenan sai ya dinga kallon haramun, ai ba zai yiwu ba.
Ya rasa iffa, babu kamun kai. Duk lokacin da mutum ya jefa kansa ga kallon haramun, ba shi da kamun kai. Saboda haka mutum ya idar da sallah ya ce ihdina siratal mustaqim, shikenan kuma sai ya bye bye da neman ilimi. Ba za ka taɓa ganin shi a majalisar ilimi ba. Ba zai afwan, ba zai nemi ilimi ba, ba zai zauna tare da masu ilimi ba, ba zai saurari ilimi ba. To idan yi haka, a ina zai samu, a ina zai san mecece shirya? Ko shiryar dodo ce? Ina zai san mecece shirya? Ta hanyar ilimin da annabawa suka kawo, shi ne za ka san ya iya shiryar take. Wajibi musulmi sai ya bi hanya, sai ya yi ilimi daga abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, shi ne zai san ina shirya take. Bayan wannan kuma mutum ya idar da sallah yana cewa ihdina siratal mustaqim, sai kuma shi kenan sai ya kama mu'amala kuma da fasikai. Kuma duk mutumin da yake mu'amala da fasikai, subhanallah, zai zama irin su. Almar'u ala dini khalili, mutum yana kan addinin abokin shi. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa. Sannan bayan wannan mutum sai ya idar da sallah, ƙiri-ƙiri a cikin sallar shi yana menene? Yana ikira, yana addu'a ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdub, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, Yahudawa, wala dhalin, ba batattu ba, sai kuma ba shi da wani aiki sai me? Sai kwaikwayon Yahudawa. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa innahu minhum, wanda ya kamance ciniya da mutane, to hakika yana cikin su. To wannan shine ma'anan da nake nufin cewar mutum ya yi sallah, ya roƙi shiriya, ya zaɓi waɗanda za a sa shi a cikinsu, yana idarwa kuma sai ya nemi ɓata da kanshi. Wannan na faɗi ɗan ƙanƙani. Subhanallah, wannan na faɗi ɗan ƙanƙani. Yanzu lokaci da ya zama lokacin ha'inci, lokacin zalunci, lokacin rashin tausayi, lokacin fitintunu. Da haka wajibi ne mu gyara sallarmu, wajibi ne mu dinga yin sallarmu akan yadda Annabi mu alaihi salatu wasalam ya koya. Wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu daga cikin bayinsa masu ji da bi, masu aiki saboda shi, suna masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu da yin da neman ilimi da samunsa, ilimi mai amfani. Allah ya mana tsari da dukkanin ilimin da ba shi da amfani. Allah ya ba mu ikon fahimtar addini a yanda Annabi mu alaihi salatu wasallam ya zo mana da shi. Allah ya mana tsari da fitina. Allah ka kare imaninmu, Allah ka cika imaninmu, ya Allah ka ba shi ƙarfi wanda za mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da kai da shi, bi qalbin salimin min shirk. Allah ka sa muna daga cikin 'yan aljanna. Allah ka taimake mu, ba za mu ga wuta ba ballantana mu shige ta, ya Rabb. Subhanallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.